Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da saurare. Barkanmu da warhaka, ina fata kuna cikin ƙoshin lafiya. Sunana Khadija Usman. A yau ne za mu ci gaba da kawo muku ƙayataccen shirin nan mai suna Taurarin TikTok a wannan tasha tamu Tilawa TV Online. Baƙuwar mu, assalamu alaikum.
Wa alaikis salam wa rahmatullah.
To, masu kallo suna so su san cikakken sunanki da takaitaccen tarihi a kanki.
A farko dai sunana Ummu Al'amin, amma dai Fanni Muhammad ne asali suna. So Ummu Al'amin kuma username ɗina da nake amfani da shi.
Masha Allah.
Ni cikakkiyar 'yar Maiduguri ce, haifaffiyar can. A can nake har na girma, na yi karatu dai, na yi komai a can.
Masha Allah.
So kuma ina zaune a Kaduna tare da mahaifiyata.
Masha Allah. To, tambaya ta farko a gare ki. Mecece TikTok?
TikTok dai wata kafa ce wadda duk dai yadda mutane kowa yanda ya ɗauke ta, wasu sun ɗauke ta wajen sada zumunta, wasu sun ɗauke ta wajen yaɗa ilimi da alkhairai, wasu kuma sun ɗauke ta waje ne da za su zo su yi sharholiyarsu. To.
Amma dai ke kin ɗauke ta a guri ne wanda mutum zai iya ƙaruwa da kansa.
Gaskiya a farko dai ni na buɗe shi ne in ga ya ma shi mene TikTok ɗin, ya platform ɗin yake. Dan na daɗe ina Facebook, ina Instagram, ina Twitter, sannan sai WhatsApp. Ina yin su Imo, su meme ma dai na da haka wanda Yawwa, da dai sauransu.
Masha Allah. Da dai sauransu.
So da na ga TikTok, yau dai kusan shekara 3 gaskiya ina TikTok.
Masha Allah.
Amma ba na rawa, ba na waƙa, kawai dai da farko dai kasuwanci na gaskiya nake wallafa. Ina sai da turaren wuta da su oil, sai kuma ina sai da su hijabai.
Masha Allah. Masha Allah.
Eh, da su material haka, ina ɗinka dogayen riguna in sayar. So daga baya sai kuma kasuwancin da na zo na ɗan ya ɗan tsaya. So sai na ce bari in amfani da wannan mana nima a ɗan yaɗa alkhairi a cikin gidana.
Tabbas.
So ina dai wataran in buɗe live haka a sa topic mai amfani, a yi dai hira haka dai akan yawai irin mace-macen aure da sauransu. So haka Allah sai ya kawo wani malami mai suna Ibn Kasir.
Masha Allah. Masha Allah.
Eh, ranan kawai ran Juma'a na buɗe live ɗin, ina zaune sai ya turo request. Da na ɗauko shi sai yake cewa, "To malama, bara in baki goron sallah."
Masha Allah.
Sai na ce mai, "To bismillah malam." Ya ce, "Amma fa karatu zan yi, kin yarda?" Na ce, "Ah, masha Allah, alkhairi ne." So sai ya karanta wasu ayoyi a cikin sura daga cikin Alƙur'ani mai girma.
Masha Allah.
Sai na ji daɗin abu. Sai na ce mishi, "To malam, why not mu sa a ringa karatu kowane Juma'a haka, ko da dai ƙaramar sura haka dai wanda mutane wani zai zo ya karanta."
Kowa daidai iya abin da ya ga zai iya ɗauka.
To sai Allah ya taimaka ya yarda, sai muka sa kowane Juma'a za a zo a yi karatu, amma ma ta yassara, ba a ce sai sura kaza ko wani abu.
Na fahimta.
In sun zo sun karanta, sun yi mistake, shi zai gyara musu.
Masha Allah.
So haka dai muna ta ci gaba haka dai, sai Allah ya sa kuma aka zo akwai wata ƙungiya ta TikTok Ina Muka Dosa. Su ma sai suka irin meeting haka dai, suka ga ya kamata a sa karatu a gudana. Sai aka zo aka sa wani littafi, Al'usulus Salasa, wato tauhidi kenan. Sai aka sa ake karantarwa.
Masha Allah.
To alhamdulillah dai ana ta tafiya ba laifi. So muka zo hutun sallah na ƙaramin sallah da aka yi kuma gaskiya ba mu ƙara dawowa, malamai na aka sun wasu sun ɗan sassamu matsala haka dai da sauransu.
Wasu kuma sun tafi hutu.
Eh.
To masha Allah. To ina son in tambaye ki, a farko kafin ki fara yin TikTok, me ya ja ra'ayinki kika ga kai ya kamata in fara yin TikTok?
Wallahi babu. Kawai dai ni na ga platform ɗin yana ta trending. Na ce to bara in leƙa in gani me a cikin wannan platform. So da na zo na gan shi sai na ga irin raye-raye abubuwa dai a lokacin gaskiya, dan ni na ce miki na kai shekara 3. Lokacin gaskiya ba a irin su karatuttuka ba su bunƙasa sosai ba. Ana yi amma ba yawa. So sai na ga dai abun kamar akwai shiririta haka dai. Zan dai ɗan wallafa kasuwanci na haka. Ba zan dai bana yawan hawa haka haka har na zo na fara buɗe live. So ana ɗan hira dai masu muhimmanci haka na ƙaruwa. Sai aka zo aka soma wannan karatu da na gaya miki.
Masha Allah.
Eh, sai na ci gaba da abu.
Masha Allah. Gaskiya ne. To, kamar yanzu A cikin TikTok ɗin, za ki ga kamar mutum idan yana yin TikTok, wani zai iya ce mai ba kyau, wane ka bari ko wani abu. To ina son in ji wani ƙalubale ne kika samu ke akan haka.
Gaskiya ban fuskanci kowane ƙalubale ba, sai dai ina ɗan samu a comment section in na buɗe live.
Yauwa.
Kin san wasu akwai marasa ɗa'a.
Comment, ƙwarai.
Yawa wanda dai kawai su dama abin da ya kawo su kenan.
Samu bad comment.
Zo su yi bad comment, wani ban ji daɗin shi ban ɗan yi magana a kai saboda wasu ma su yi hankalta.
Ƙwarai kam. Haka ne.
Sai in yi blocking mai shi ko in yi muting.
Masha Allah.
Abun da kawai ina.
To, sai kuma kin san dama akwai mabiyarta nasara.
To gaskiya nasarar da na samu shine karatu da ake wallafa a gidana, kin ga alkhairi ne.
Wane nasara kika samu a ciki?
Da kuma yanda na zo na saba ga malamai haka dai kowa yana daraja ka, yana karam saboda abin da ka zo da shi.
Mm, haka ne.
Kowa da content ɗin da ya zo, a haka za a bi ka da shi.
Eh. Ƙwarai kam.
In kin zo da wani abubuwa ma kin ga za a samu masu zagin ki, za a samu masu cewa yayi.
Eh. Ƙwarai.
To gaskiya ni dai Alhamdulillah ba abin da zan ce.
Ƙwarai kam. To, amma kin taɓa yin aure?
Na yi.
Masha Allah. To, ina so me za ki ce ma mutane waɗanda za su fito cikin TikTok, social media haka ko ma ba TikTok ba. Za ki ga suna irin maganganu na batsa ko kuma su rinƙa yin shigar da bai dace ba. Something abubuwa haka bad wanda bai da kyau a cikin social media ko ba TikTok ba.
Gaskiya ne. To shawara dai na farko za a musu addu'a Allah ya shirye su.
Masha Allah.
Da komi sai Allah ya shirya, ba wai faɗa da wani magana.
Ƙwarai.
Na biyu kuma ina ba su shawaran dai ƴa mace dai ƴa mace ce koyaushe mutuncinta ta kama kanta kafin ma wani ya mutunta ki.
Mm. Mm. Ƙwarai kam. Saboda idan wani za ta haka ne.
Saboda duk abin da ɗa namiji zai yi kamar ado ne, amma ke mace fa kina yi ido a kanki, za ki zo ki yi aure. Yayin za ki yi aure za a zo a tambaya ya halayenki yake, ya ɗabi'unki.
Haka ne. Tabbas.
Farko 'yan unguwanku ma za a fara tambaya.
Mm. Eh, haka ne.
So in aka zo kuma za ki zo ki yi aure ki hayayyafa.
Mm.
So wannan record ɗin da kika bari na bad abubuwa, wallahi za a samu wanda zai ajiye ko shekara 10 ne sai jikokanki ko yaranki sun gani. So shine shawaran da zan bayar 'ya'ya mata da 'yan mata da zawarawa da ma matan aure da suke TikTok, mu rinƙa natsuwa.
Tabbas haka ne.
Mu kama kanmu saboda ƴa mace.
Kamar a cikin TikTok ɗin da kika yi, cikin abubuwan da kika yi na TikTok, wanne ne yafi burge ki a ciki?
Eh. Mm.
Cikin videos ɗin da kika yi na TikTok ɗin, wanne ne yafi burge ki kika fi kin fi jin son shi a cikin ranki?
Ni ai ban gaskiya ni ban ma fiye yin wasu bidiyo ba in ba sallah haka.
Eh.
In muka yi da 'yan uwana haka dai a wajen masallaci, a wajen da aka yi sallah idi, sai in ɗan yi posting. Shi ma in ya kwana biyu sai in cire shi.
Eh.
Illa dai in na ga irin abun tausayi ko karatu in yi writing bidiyo sai in yi posting. Shine kawai abun da na sani.
Masha Allah. To Ummu Al'amin, ina so ki ƙara jawo hankali musamman ga mu 'ya'ya mata wanda za ki ga za su shiga cikin TikTok ɗin nan su ta ce ku ce.
Na'am.
Wannan ya faɗi, wannan ya faɗi. Kai wani abun ma sai ka ji har da iyayen mutum ake ɗaukowa, ake dangana shi a rinƙa zagi, zage-zagen nan. To a matsayinmu na mata wanda mu iyaye ne mun haifa ba za mu so mu ga irin wannan abubuwan ya taso a kan 'ya'yanmu ko ƙannenmu ba. To wata irin gudunmawa za ki buɗe a cikin gidanki na jawo hankalin wa'innan mata da suke irin yaɗa wannan abubuwa?
To a farko dai zan ce ina ganin duk abubuwan da ake yi amma ban taɓa yin bidiyo in fito wai don in ce mata kaza, a'a. Sabida in ka fito kai wasu za su maka raddi ba daɗi. Shi yasa nake kama kaina sai dai in kalla in masa addu'a in wuce.
Ƙwarai kam. Mm, mm,
Amma a yanzu tunda kin tambaye ni, a matsayin mu na 'ya'ya mata dukanmu da su masu yi da mu ɗin, mu iyaye ne.
mm, mm,
Ko ma baki aure ba za ki zo ki yi aure ki hayayyafa kamar dai na gaya miki a baya.
mm.
So mata mu kama kanmu, mu natsu kuma mu daina wasu abubuwan da bai dace ba.
Haka ne.
Maza masu cewa in ka zo ka yi zage-zage ko kika zo kika yi wani rawan batsa ko wani abu suke yaba a comment section, musamman 'yan comment section ɗin da kike gani. Su suke ƙara tunzura su.
Eh, nakan ma ga wasu na yi.
Abin da za ki zo ki ɓata tarbiyyanki, ki zo ki sa a zagi iyayenki kamar yadda kika ce ana zuwa a sa iyayensu a ciki.
Ƙwarai kam.
Wasu zagi ma da bai dace ƴa mace ki yi ba. Gwara namiji fa shi duk abin da ya ado ne. Kaza kazanki, kaza kazan uwa. Kin ga bai dace ba a matsayin mu na 'ya'ya mata.
Ya kamata mu natsu mu matan Arewa. Wallahi ba za ki ga 'yan kudu ko 'yan wasu ƙasashe, duk ina ganin su a social media nan, a wannan TikTok platform, wallahi ba sa yi. Ba faɗa ba, su dai kawai abin da suka yi focusing su zo wasu kasuwancin su, su kai sun maida ma platform ɗin na neman kuɗi ne kuma suna samu.
Haka ne.
Amma mu dai a bar mu a shirme da shiririta.
Ƙwarai kam. Wasu ma za su yi ƙoƙarin su san sirrinka saboda menene abu na faruwa za su fito wannan kafa suna fallasa ka.
A'a, yanzu fa abin da yake faruwa a cikin TikTok ɗin nan, in kina so ki san wace ce ma ke, me asalin ki, ki tsokano faɗa.
Ƙwarai haka ne.
Kina tsokanan nan za a je kuɗi fa ake badawa, musamman wasu a je a binciki tarihinki da kominki, sai su zo a zo a watsa. Kawai don a zo a tozarta ka, zo ka tozarta ɗan uwanka, wani sai ya ba da kuɗi.
Subhanallahi.
To kin ga waɗannan abubuwan duk bai dace ba a matsayin mu na ko namiji ma da maza dai da suke bai dace ba, balle ke mace.
Subhanallah. Gaskiya. Ƙwarai kam. Tabbas.
Wacce fa koyaushe za ki shiga gidan miji ki natsu ki zauna.
Wataran za ki aure. Ƙwarai. Ƙwarai.
Ki ce ke ma uwa ce, so ki haifu kuma ki ba 'ya'yanki tarbiyya. So ke ma baki samu ba, ta ya za ki ba yara? Kin ga ba zai yiwu ba.
Wannan haka ne. Wannan haka ne.
Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye su, Allah ya sa su gane.
To amin, amin. Amin, amin. Amin. To masu kallon mu da sauraron mu, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin mai suna Taurarin TikTok na wannan mako. Sai in Allah ya kai mu wani mako. Wanda ya ɗauke mu a kyamara Hussaini Ismail, sai mai tace mana wannan shirin D Malam. Sai shugaban shirin Shaibu Ibrahim Akrami, nake ce muku ma'assalam.